Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa a cikin shirinmu na Muleka Kudu, wanda yake zuwa muku daga RM Hausa TV Abuja tare da ni Maryam Umar. A koda yaushe wannan shirin yana tsunduma wurin gano tattalin arzikin ƙasa, noma, kiwo, kasuwanci, hada-hadar kuɗin ƙasashen waje, gwangwan gwari, fawa, hatsi da kuma tattaunawa da mashahuran mutane wanda suka sunansu ya yi shura a duniya. Ranka ya daɗe, masu kallo da sauraro za su so su ji sunanka da ɗan takaitaccen tarihinka.
Alhamdulillah, a taƙaice dai sunana Yahaya Ibrahim. Kuma ni an haife ni a Kano State, ƙaramar hukumar Fagge Local Government. Na yi rayuwata a can, na yi karatu firamare da secondary. Kuma alhamdulillah sai muka faɗo kasuwanci, ga ma a jihar Lagos, ƙaramar hukumar Badagry, nan muke gudanar da harkokinmu.
Ranka ya daɗe, wani irin kasuwanci kake gudanarwa a wannan yanki?
Alhamdulillah, kasuwanci namu dai sana'a ce ta gwangwan. Aka ce gwangwan, harka ta scrap, kuma ita gwangwan ta kama kashi daban-daban. Akwai wanda suke siyan roba, kwali, ƙarfe da makamantansu. To kasuwancin namu kenan.
Ranka ya daɗe, menene sana'ar gwangwan?
To gwangwan, kamar yadda muka gaya miki, sana'a ce wadda Allah ya albarkace ta, kusan duk duniya ana yin ta. Kuma sana'a ce wadda take ta ba da gudunmawa, ta ba da gurabe na ayyukan yi ga matasa da mata ma a yanzu da suke faɗuwa wannan harkoki, da tsofaffi duk suna cikin wannan sana'a tamu.
Wane irin nau'in sana'ar gwangwan kuke a wannan gurin mai albarka?
To alhamdulillah, sana'a ta gwangwan da muke a nan, muna siyan motoci, muna yankawa, muna cire spare part, muna sayarwa da masu sayarwa da spare part. Sannan kuma wanda ya rage ƙarfe aluminium, muna kai ƙarafunan da suke melting suna narkawa. Kuma sai ɓangaren kwali, roba, shi ma duk yanzu Allah ya kama muna siya.
Ranka ya daɗe, wane irin tasiri wannan sana'a take da shi wajen tallafawa matasa, musamman ma na arewa?
To alhamdulillah, matasanmu na arewa da yawa sana'an nan ta taimaka mana da yawa. Kusan yanzu za mu ce mu dai a nan yankin Lagos muna da memba sama da miliyan 8. To duk inda aka ce sana'a ta samu adadin sama da miliyan 8, to alhamdulillah ana da jama'a da yawa a ciki wanda sana'a ta taimaka musu.
Ranka ya daɗe, menene bambancin sana'ar gwangwan a kudu idan aka kwatanta ta da na arewa?
Eh to alhamdulillah, akwai bambanci. Bambanci kuwa shine nan akwai wadatar samun kaya fiye da arewa, saboda mafi akasari nan kamfanoni suke, nan masana'antu suke. Bambanci da arewa, duk masana'antu da kamfanoni sun durƙushe.
Ranka ya daɗe, a kan kanka adadin matasa nawa ne kake tallafawa da wannan sana'ar?
To alhamdulillah, in aka tambaye mu adadin matasa wanda muke tallafawa a nan, gaskiya muka ce ga adadin su ma ba za mu iya faɗa ba. Saboda muna da matasa da suke a ƙarƙashin mu, wanda muna da matasa ya kai kusan 10,000. In muka ce ya kai kusan 10,000, muna da branch branch, muna da matasa wanda za ki ga mutum ɗaya yana da yara kamar 10, akwai wanda yake da yara 20, akwai wanda yake da adadin yara 50. To kin ga wannan sana'a ta taimaka wajen ba wa matasa aikin yi.
Wane irin nasarori ka samu da wannan sana'ar?
To alhamdulillah, mun samu nasarori da yawa. Nasarori da muka samu a wannan sana'a, na ɗaya mun yi auratayya da yawan mu, mun hayayyafa, kuma alhamdulillah mun samu mahallai. Alhamdulillah, duk wani rufin asiri ba zai wuce wannan ba.
Kafa wannan ƙungiyar, wane irin taimako take yi wa wannan sana'a? Ta yaya kuke magance baza gurbi?
To alhamdulillah, wannan ƙungiya ta tamu ta Nasruddin National Association Scrap and the Waste tana taimakawa wajen tsabtace wannan sana'a. Misali, kamar matsaloli da ta taso daga Abuja, an samu matsaloli a Abuja wanda mutane suke vandalizing na kayan gwamnati da sace-sace, har abin ya watsa a wasu sassa na jihohi kamar mu nan Lagos. Wanda Allah ya kiyaye iyayen wannan ƙungiya, mai girma shugaban wannan ƙungiya na ƙasa, Alhaji Ibrahim Ɗan Soja, ya yi ƙoƙari ya tashi zuwa Abuja da wasu jihohi akan ya za a daƙile wannan bara gurbi. To mu ma nan Badagry mun tsaya mun tashi tsaye ne yadda za mu ga mun daƙile wannan matsaloli. Abin da muka duƙufa a kai shine mun fito da jacket Ita wannan jacket tana ɗauke da logo na ƙungiya da tambari na Lagos State Government da kuma nambar wayoyin iyayen gidansu yaran da suke kasuwa. Saboda in case an samu wata matsala ko wani sace-sace ko wani fashe-fashe, to duk wanda aka samu da wannan, insha Allah ƙungiya ta ɗauki matakai ne da za a kama shi, a hukunta shi, a tabbatar da ya fuskanci hukunci da abin da ya aikata na laifin da ya yi.
Ko akwai wani shiri da kuke yi na kare haƙƙin membobinku da ake cin zarafi ko ake musu bisa rashin adalci?
To, alhamdulillah.
Me ya fi ba ku matsala kuma a wannan sana'ar?
To alhamdulillah, magana ta kare haƙƙin membobinmu muna ƙoƙari a kai, saboda muna da lauyoyi da muke ta aiki tare da su a kodayaushe. In dai aka ce memba namu ne an ci zarafinsa ba tare da ya wani laifi ba, to ƙungiya za ta tsaya kai da fata ta ga lalle lalle ta ƙwata masa haƙƙinsa. Yawwa.
Ga ka ciyaman, kowane jan hankali za ka yi wa membobinku?
Eh to alhamdulillah, jan hankalin da za mu yi mambobinmu shine mutane su kula, su kiyaye, a kiyaye siyan kayan sata. Duk wanda ya ga kayan sata, in dai mai experience ne a wannan kasuwa, ya san kaya ne na rashin gaskiya. Saboda ko da yaushe in mutum ya kawo ma kaya, za ga yana da alaƙa da wannan kayan da ya kawo maka. Ko da yana da alaƙa da wannan kayan, idan baka san shi ba, yana da kyau ka yi bincike ka tabbatar da wa ya kawo maka. Kuma alhamdulillahi, jami'an tsaro kamar police da Nigeria Civil Defense da su kansu sarakuna kamar Oba Oba da Bale Bale da sarakuna Hausawa, mukan ɗan zama meeting da su akan yadda za mu ga mun tsarkake wannan kasuwanci namu. To alhamdulillah, daidai bakin gwargwado wannan ƙungiya tana ƙoƙari wajen kulawa da ganin an kiyaye kuma an kori kowane bara gurbi da yake cikin wannan sana'a tamu.
Wane fatan alkhairi za ka yi ga abokanan sana'arka da ma mutanenmu na Arewa?
To alhamdulillah, abokanan sana'armu muna musu fatan alheri duk inda suke, kuma muna jan hankali, muna kira ga duk inda muke mu zamanto masu kulawa da tsabtace wannan sana'a da ganin mun kau da bargurbi a cikin wannan sana'a tamu.
Mai son mu'amala da kai, ta ya za a iya same ka? Adres ɗinka ko lambar wayarka?
To alhamdulillah, address namu, mu muna nan Lagos, Badagry, muna opposite Ibereko 243 Barrack. Kuma number waya a nan ina da lambobi kamar guda biyu. Ina da MTN, akwai 080 3767 4656. Akwai kuma Airtel 080 28 200 166. Wannan shine lambobi, ko da mutum yana so ya nemi mutum, insha Allah an kira wannan lamba za a same mu.
To, mun gode, ranka ya daɗe.
To alhamdulillah, sai dai kuma akwai membobi namu, kamar akwai task force chairman, wanda su ne suke kula, suke tsawatarwa. In kuna buƙatar ku yi magana.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Sani Abubakar. Ni ne task force chairman na wannan ƙungiyar Naswadin reshen Badagry Zone. Eh to, ni aikace-aikace na shine na tsaftace wannan ƙungiya tamu, saboda a koda yaushe mukan fita neman waɗanda suke su ɓata gari ne, ko wanda ba sa zuwa meeting, ko kuma waɗanda ainihin suke yawo, saboda akwai lokuta waɗanda mun hana fita kamar ranar Lahadi, saboda sakamakon mutane wasu suna zuwa coci, wasu kuma suna zuwa wurin ibadun kansu.
Kana ga kafa wannan task force da aka yi, wani irin ci gaba ya kawo kuma tsari ne na wannan sana'a?
Eh, gaskiya mun samu ci gaba sosai da sosai, sakamakon da gaskiya ana yawan kawo mana ƙararraki da cewa ana tattaɓa masa kayayyaki. To yanzu kuma alhamdulillahi, gaskiya tun da aka kafa wannan task force babu wani ƙara kuma da ake kawo mana.
To ga shi kai uba ne, na san ka daɗe a cikin wannan sana'a. Ya kake kallon irin ci gaba da wannan sana'a take yi?
A wannan ci gaba, wannan sana'a gaskiya tana da ci gaba sosai da sosai, musamman ma idan mutum ya tsare gaskiyarsa. Insha Allahu akwai rufin asiri sosai da sosai.
Wane jan hankali za ka riƙe wa wanda suke cikin wannan da kuma masu shiga wannan sana'a?
Eh, jan hankali da zan yi ga masu shiga wannan sana'a shine su riƙe gaskiya, su guji taɓa kayan mutane da kuma vandalizing ɗin kayan gwamnati. Shine jan hankalin da zan yi ma mutane.
Eh, akwai shawara sosai da sosai. Ina ga shawara ga matasa, don Allah su zage damtse wajen neman na kansu, kuma duk abin da hukuma ta yi hani a gare shi, da Allah da Annabi da a daina, a daina, abu doka, shine shawarata.
Sannan kuma wajen irin yaƙi da shaye-shaye da ɗabi'u na marasa kyau, ƙoƙari kuke na riƙa sa yara masu tarbiyya, musamman masu zuwa da suna wannan sana'a?
Eh, sosai da sosai. Gaskiya muna ɗaukar ƙwaƙƙwaran mataki, kuma alhamdulillahi muna samun ci gaba sosai, saboda muna iya bakin ƙoƙarinmu na ga cewa mun hana. Saboda yanzu idan aka duba za ka ga yanayin mutanen ba irin na da ba ne, saboda ci gaba da aka samu an rage masu yawan shaye-shaye sosai da sosai.
Wai sun zo suna ƙofar gidan.
Eh, fatan alkhairin da zan yi ma mambobinmu, da Allah da Annabi da a dage wajen neman na kai, a dage sosai da sosai. Duk wanda ya dage wajen neman na kansa, to insha Allah Allah zai taimake shi.
Sunana Alhaji Salisu Muhammad.
Salisu, ga ka matashi, yaushe ka fara wannan sana'a?
Gaskiya na fara wannan sana'a yanzu na kai kamar shekara 17 a cikin wannan sana'a, kuma ni ne mataimakin Board of Trustee chairman na nan Badagry, Lagos State, Nigeria, a cikin wannan kasuwanci.
Da aka yi ka bar arewa ka zo nan, tun daga arewa ka fara ko a nan ka fara wannan?
Gaskiya ba daga arewa na fara ba, a nan na fara kasuwancin nan. Ina da shekara 17 a cikin kasuwar yanzu.
Wane irin harkoki kake a wannan kasuwa?
To gaskiya irin harkokin da muke a wannan kasuwancin, muna sayan motoci, muna sara su, mu ware spare part, mu ware kwano, mu ware waya, mu duba abin da ya zama scrap ne mu sayar, wanda kuma muka san spare part ne wanda za mu iya sayarwa abokan kasuwancin mu Inyamurai, muna ƙoƙari mu kira wasu su zo su sayi irin wannan kayayyaki.
Ya yanayin kasuwancin a da da yanzu?
To gaskiya yanayin kasuwancin a da da yanzu, kawai yanzu gaskiya kuɗi ya yi ƙaranci a kasuwancin, kuma kayan gaskiya ya riga ya yi tsada ba kamar da ba. Kuɗin da za ka sai mota ɗaya a baya, to yanzu kuɗin da za ka sai mota yanzu kamar guda ɗaya, to a baya mota uku za ka saya da shi gaskiya.
Yanzu a matsayinka na matashi, wane jan hankali za ka yi wa matasa?
To gaskiya jan hankalin da zan wa matasa a game da wannan harkar kasuwancin, mutum ya kiyaye duk wani abun da ya san ba nahi ba ne, kuma mutum ya kiyaye da duk wani abu wanda ya san kayan gwamnati ne wanda ake magana a kansu, irin wanda ake vandalizing ɗinsu kayan gwamnati. Muna jan hankalin yaranmu, muna jan kuma hankalin al'umma da su ji tsoron Allah, su kiyaye da abin da ba naka ba.
Tsawon shekaru da kai 17, wane irin ci gaba ka samu?
To gaskiya alhamdulillah, mu nan Badagry a ƙarƙashin mai girma Malam Yahaya Ibrahim, ciyaman na nan Badagry Local Government, mun samu ci gaba 100%. Domin a yanzu haka muna shirye-shiryen jacket ɗinmu da za ta fita daga nan zuwa ƙarshen February zuwa ƙarshen March. Duk wani wanda zai fita kasuwa yana da jacket, yana da ID card, akwai lambar truck ɗinsa. Kuma mun tsawatar da kasuwancinmu domin duk ranar Lahadi mun ba da oda duk wanda ya fita kasuwa ran Lahadi to a kama shi, mun hana, ba ma bari a fita kasuwa ran Lahadi. An samu ci gaba al'umma, an samu ci gaba a cikin wannan abubuwa. Jama'a, mutane sun yi abubuwa da dama, an yi aure, an yi gidaje, an samu ci gaba gaskiya. Alhamdulillah, babu abin da za mu ce a cikin wannan harka sai dai mu wa Allah godiya.
To yanayin zamantakewa, za ga wasu guraren suna ɗan kokawa akan irin cin ko kyara da ake wa irin masu wannan sana'a, musamman wasu ɓangare na can Sango ɗin nan da wane ne. Ku nan kuna irin fuskantar wannan matsala?
Yauwa, to a gaskiya fi sabilillahi mu nan Badagry muna ƙara samun haɗin kai da bale bale da oba oba da kuma sarakunan Hausa. Muna zama meeting da su. Ko yau ɗin nan Allah da ƙarfe 4 muna da meeting da Sarki Kabiru a Badagry. Muna tattaunawa akan irin wa'annan embarrassment da ake samu. Muna faɗakar da mutane cewar lalle su tabbatar mutanen mu kasuwanci suka zo, ba wani abu ba. Ana samun ci gaba gaskiya sosai. A baya an fi samun irin waɗannan matsalolin, amma yanzu kai ya waye. Su ma wanda muke tare da su a nan, kamar kimanin irin Yarbawa da muke zaune da su a nan, sun gane cewar gaskiya wannan abun fa malam kasuwanci yake tsakankani da Allah. Mafi yawanci yanzu da kansu suke ɗauko kayan su zo su kawo mana har gurin mu. Idan ka kawo kaya kuma mu tsaya mu tantance kayanka ne, mu karɓi lambar wayar ka, mu ba sa ka rubuta duk abin da ya kamata ka rubuta, sannan mu yadda mu sai kayanka saboda kiyayewa.
Kai yanzu a karan kanka mutum nawa ne ƙarƙashin ka a wannan?
To gaskiya ni yanzu haka a ƙarƙashi na, ni ɗin nan mai gida ne, daga shekara 17 nan na yaye yara kamar kimanin mutum biyar ko shida. Kuma yaran da na yaye akwai wanda yake da mutane sama da mutum 30, akwai mai 20, akwai mai 15. Ni kankin kaina yanzu haka ba zan rasa yara sama da mutum 20 a ƙarƙashina ba wanda suna tare da ni.
Zaman lafiya shine komai ga wannan sana'a. Wani ɗauki shawara kira ga matasa?
To gaskiya mata, ina son in ba matasan mu shawara Da cewar gaskiya su zauna lafiya. Idan mutum zai wannan harkar kasuwancin, harka ce mai albarka, kuma mutum ya tsaya ya tsaftace ta, ya ji tsoron Allah. Abin da ba naka ba kawai ka kiyaye, ka kauce masa. Abin da naka ne aka kirawo ka, ka tabbatar da mutumin da ya san maka, kawai ka karɓi lambar wayarsa, ka rubuta sunansa. In har da hali ka ga abu baka yarda da shi ba, to kawai sai kai baya da shi. Ina jan hankalin mutane da su kiyaye da abubuwan da za su saya wanda ba nasu ba, kuma mutum ya ji tsoron Allah a cikin rayuwarsa, ya tabbatar da cewa wannan harka dai da ake, ko ba komai, ko ka yi ta ka kare dai, akwai mutuwa a gaba. Wannan shine jan hankali na ga al'ummar 'yan Gwangwan gaba ɗaya. Kuma ina jinjina sarkin 'yan Gwangwan, Alhaji Ibrahim Dan Soja, wanda ya jagoranci wannan abubuwa a nan Lagos da wasu faɗin jihohi. Allah saka masa da alkhairi akan irin ƙoƙarin da yake na tsarkake harka. Kuma duk wanda muka san bara gurbu ne a cikin wannan kasuwanci, to gaskiya muna ƙoƙarin cire shi tsakani da Allah, ya nemi hanyar da zai bar nan mu dai Badagiri. Assalamu alaikum.